Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ko wannan ya ce a karatun Beirut Road ka nuna cewa sadaka ta nafila ma wajibi ce. A sai dai kai ne baka fahimta ba. Amma babu yadda za a ce sadakan nafila kuma in ce wajibi. Ka sa abin suna nafila kuma ka ce wajibi, ai ya zama tufka da walwala. Sai dai abin da na yi bayani lokacin da mutum yake cikin kunci, a lokacin ga ka kai ne ka san halin da yake ciki, ya kwana bai ci ba ko ya yi ni bai ci ba, kuma kana da shi, ya zama wajibi ka bashi. A wannan lokacin ta tashi daga nafila ta zama wajibi. An fahimta ko? Dan ceton rai ne, ceton rai kuma ya zama me? Ya zama wajibi. Wannan shine bayanin da na yi, amma ba wai ina nufin wai an ce nafila ta zama wajibi ba ko a ce nafila kuma dole, ba zai yiwu wannan. Wannan ya ce ina son a yi nasiha akan rashin ganin girman zunubi, saboda waɗansu sai ka suna cewa yau ɗaya dai, kuma ai abin ba shirka ba ne ba, Allah zai gafarta. Wannan ganganci ne, ganganci ne lokacin da zaka saba wa Ubangijinka ka ce yau ɗaya dai, kamar ma izgili mutum kewa Allah. Wato ku tuna cewa aikata zunubi daban, faɗin waɗannan munanan kalmomin akwai lokacin da za su kai mutum ga ridda, sun fi shi zunubin illa. Yau ɗaya dai, ma'ana ya Allah ba za ka yi haƙuri ba yau in saba maka yau ɗaya dai. Gan kalmar yau ɗaya mai take nufi kenan? Wannan hadari ne, hadari ne waɗannan kalmomin, hadari ne waɗannan kalmomin. Kuma kamar yadda malamai suke yin bayani cewa bambanci tsakanin mummuni sadiqul iman, wato mai gaskiyar imani a zuciyarsa, da kuma munafiki, shine ganin girman zunubi. Shi mummuni komin kankantar zunubi sai ya gan shi kamar ga gingime man dutse ne gashi nan zai danne shi, dan baya kallon kankantar zunubin, yana kallon girman wa ya sabawa ne. An gane ko? Amma munafiki kuwa duk girman zunubi sai ya riga ganin shi kamar kuda ne ko wani sauro ya bi ta kusa da idansa ya haka ya kaɗai shi da hannu. Wato kenan alamar ganin girman zunubi wannan alama ce ta girman imani. Idan mutum yana ganin girman zunubi, alama ta mutum yana ganin wannan zunubin ba komai ba ne, wannan ba komai ba ne, to kuma wannan alama ce ta raunin imani tattare da mutum. An gane ko? Kamar yadda Anas dan Malik ne ko wani ne yake faɗawa almajiransa cikin tabi'ai, kukan ga waɗansu zunubai waɗanda kuna ganin ku wulaƙantattu ne akan idan ku, kamar ba komai ba ne ba. Wa kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-mubiqat. Mu ko a lokacin annabi muna ƙirga waɗannan cikin manya-manyan zunubai, kuka yanzu kuna ganin ba komai ba ne ba. To kaga wannan ai darajar imanin ce ta sha bamban tsakanin wannan da wannan. Da haka da yayan uwa, ganin girman zunubi alama ce ta imani, ganin cewa ai bai taka kara ya karya ba, wannan alama ce ta raunin imani a tattare da mutum. Don haka ya kamata mu kiyaye wannan. Kuma idan ka ce ai ba komai, ai ba komai, ba haka ba ne ba. Shedan na iya rinjayar ka ka fada, shedan na iya rinjayar ta in fada, amma ya kamata in tuna cewa na saba wa Ubangiji, kuma ya kamata in tuna cewa abin yana da girma. Ba wai girman shi zunubin kaɗai ba, girman wanda na sabawa shine abin da yake da alaka da abin. Yanzu da ka saba matarka, da ka saba wa mahaifiyarka, kowanne sunan shi ka saba, to amma wanne ka fi jin girma? Kila ya zanto cewa laifin da kai wa mahaifiyarka kankane ne idan an kwatanta da wanda kai wa matarka, amma sai wannan na mahaifiyar ta kai fi damun ka a zuci sama da wa wanda kai wa matarka, don saboda me? Saboda girman ta ita wadda ka saba wa din a zuciyarka, kimanta darajar ta a wajenka. Ina fata an fahimta. To wannan shi ya kamata dan adam ya riƙa halartowa a cikin zuciyarsa dangane da zunubi. Wato dai zan iya fadawa cikin zunubi, zaka iya fadawa, wani ma zai iya fadawa, amma kada baki na rinka furta dan wannan ko wannan ai ba komai ba ne, ko Allah mai gafara ne mai jin kai ne, ko bayan babban hanyar da zan bi a gafarta mu din ko kuma a jikan nawa ba. Yadda Allah ya siffanta bayi na gari, bai ce ba sa yin zunubi ba, amma ya ce idan sun yi zunubi sai su tuna Ubangiji, sai su rinka neman gafara. Walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wannan ita ce alama ta imani. Allah mana gaman katar. Da haka duk wanda ka ji cikin abokananka yana wannan, sai kai ƙoƙari ka ja hankalinsa ka nasihance shi. Wannan yake cewa mutum ne ya saki Matarsa ta fara idda bata gama ba sai mijin ya rasu, to ya matsayin iddarta da kuma takabarta? Idan mace miji ya sake ta, sakin da akwai kome a cikinsa, ta fara idda bata ƙarasa ba sai ya mutu, to daga lokacin da ya mutu kuma sai ta shiga takaba. Waccan idda da ta fara ta rushe, yanzu za ta fara takaba daga farkonta zuwa ƙarshen ta, wata 4 da kwana 10. Kamar yarinya ce aka yi mata aure kafin ta balaga, kuma miji ya sadu da ita, kuma daga baya sai ya sake ta. Kaga iddata anan shine wata nawa? Wata 3. Tunda ba ta jini ballantana ka ce jini 3, sai ta yi wata 3. To ta yi wata 1, ta yi wata 2, sai kuma jinin al'ada ya zo mata. To sai ta ƙarasa jini ɗaya ya zanto cikon wancan watanni biyun, ko kuma ta yi jini 3 a jere. Jini 3, hukunci ya canja, sai ta koma hukuncin da ta samu kanta a ciki. Hukunci ya canja, da haka a wannan lokacin sai ta koma ƙididdiga ta hanyar jini. Kamar kuma a ce mutum ya saki matarsa tana yar shekaru 50 ko 55, ta je za ta yi idda, ta yi jini ɗaya sai kuma jini gaba ɗaya ya ɗauke, ta daina. To sai ta ƙarasa sauran, a sai ta yi fara lissafi da mai watanni, sai ta yi wata 3. Daga lokacin da ta samu kanta daga wani hali zuwa wani hali, za ta koma hukuncin wancan halin ne da malamai suke yin bayani ke. Wannan yake cewa yakan sayawa mahaifiyarsa ko dai tufafi ko kuma wani abu na ci haka wanda zai dan faranta mata rai. To ita kuma da ya kai mata sai ta baiwa jikokinta. To ya zai ci gaba da yi ko ba zai yi ba? Yo ai ita aurenta wannan din ba faranta mata rai yake. Ba za ka daina ba, kai dai Allah ya san ita ka ba, kuma Allah ya san kana son ta ci ko kuma ta yi amfani da abin. Amma ita kuma ya fi faranta mata rai ta ga ita ce ta baiwa. Yanzu kila inda kai zaka so wa jikokin naka na daban, ita ba zai burge ta ba, sama da a ce jika ya ji cewa ita ce ta yi masa. Ya kamata ka gane wannan. Yanzu misali, duk yana da kyau mu kallon wannan. Akwai lokacin da za ku je ka raka matarka gidansu don wani zumunci, sai ka ɗauki kuɗi ka bayar, ka ba ko iyayenta ko yayyanta ko ƙannanta. To wanda zai fi mata daɗi a rai inda za ka tambaye ta, ka ba ta ka ce ga wannan kyaye zumunci a gida, ko da me da me kike sha'awar ki saya ki kai musu, ka taya ta da shawara, sai ka ce idan an je ki bayar. Ko da ita ta yi natan kai kai nakan daban, to ita natan ya fi mata daɗi. Ta je ita ta yi dan yan wata za ta tunawa wance ce ta kawo mu, wance ce ta kawo mu. Wannan shine yake faranta ita mahaifiyar rai, jikokinta su riƙa jin ita ce ta yi musu. Yadda zaka je kai wa jikokin a gabanta, to za ta dan ji daɗi ta ga jikokinta sun yi ado, amma ita za ta so ne su riƙa tuna ta koda bayan bata nan cewa ai kakar mu ta yi mana kaza, kakar mu ta yi mana kaza. Kai ma zai dan ka tana zaka tuno wani abin da wata kakar ka ta yi maka, kuma zaka ji kana daɗi, kana jin daɗi sosai da sosai. Inda aka kai ka wajen yaye ko inda aka je lokacin da aka yi ma shayi, yadda da yake yi a da, yanzu abubuwa kila sun dan cancanta, amma mutum zai tuno abubuwa da dama irin wannan. To haka a nan gurin ba za ka daina yi mata ba, za ka rinka yi mata, illa iyaka idan kana son ka faɗa mata cewa babu laifi ka faɗa mata cewa zan so wani abin ko da so ɗaya ne in ga kin sa ko kuma in ga kin ci, ina jin daɗi idan da za ki sa. To kila sai ta riƙa sawa ɗin har kafin ta bayar, ko ita ma ɗin kafin ta bayar ɗin kuma ta ci wannan abin in abin na ci ne. Ina ga abubuwan masu sauƙi ne kaɗai, kar su dame ka da yawa. Allah zai baka ladan ka cikakke gwargwadon kyakkyawan niyyarka. Wannan yana maganar cewa ya so da dama idan ya zo sallah sai ya rinka jin kamar rihi zai fito masa, wani lokacin ma har ya fito. Amma inda ba sallah din ba ne, ba lokacin sallah ba ne, baya jin komai tattare da shi. To wannan dai ya kamata idan rashin lafiya ko kuma wasu wasi na shaidan, kila abin gaske ne haka din ne, kila kuma kai ne kake jin kamar haka. Tunda wani sahabi ya taba zuwa wajen manzo Allah yake faɗa masa makamancin larura irin wannan. Manzo Allah yake cewa shaidan yakan zo rinka busa dubarar ɗaya daga cikin ku har ya rinka jin kamar yayi rihi, bayan ba rihi yayi ba. Shaidan zai zo dan ya wargaza ma sallah, ya riƙa busa mutum dubura. Da haka sai manzo Allah ya ce idan ɗaya daga cikin ku ya samu kansa a wannan hali, to kada ya ce zai yanke sallarsa har sai in ya ji ƙara ko kuma in ya ji ɗoyi.
In ya ji ɗoyi ya tabbatar rihi kenan, in ya ji ƙara ya tabbatar. Amma da in iska ne kawai ya ji kamar iska, to wannan kawai ya karyata shedan, shedan ne yake nema ya jefa masa wasu wasi a cikin sallarsa. In ko abin gaske ne yana jin ƙaran ko yana jin wannan, to kenan kila yana da wata larura kenan ta wadda baya iya riƙe alwala, sai ya bincika don ya tabbatar me ya same shi. Amma a cikin wannan hali lokacin da yake larura, matuƙar lokacin da zai yi sallah ya yi alwalarsa ya shiga ciki, to ko da wani abu ya fito tunda ya zama larura babu yadda ya iya da shi, kuma bai wargaza masa sallarsa ba. Na'am.
Menene hukuncin cin abin da aka ba mutum, shi kuma mai ba nan ya ba ne don wani farin cikin, misali ne kamar cin bal, sai farin ciki don cin bal sai ya ɗauki kyauta ya ba mutane don farin cikin haka. Mene hukuncin cin abinci?
Wato kai da ya baka wani abu ka ci baka yi laifi ba, shi ya yi farin ciki kamar kulab ɗinsa ya ci ƙwallon kafa ya ɗauki kuɗi ya baka, ko ya ɗauki wani abu ya baka ka ci, kai baka yi laifi ba. Amma shi wa ya ce masa wannan abin a yi haka? Wa ya ce masa wannan wani abin farin ciki ne da har zaka ciyar da kuɗi a kansa? Shi zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama game da wannan. Kai ja'izi ne a wurinka, ko ka ci ko ka ci, in ka ga dama ka ce zaka ci, in ka ga dama ka ce ba za ka ci ba. Ina fata an fahimta. A wancan malamin me abin da ka tambaya ɗin nan?
Kada ka juya mana.
Ya manta ina jin.
Kallahu tambaya nake, na ji wani malami ya ce duk mutumin da kake abotaka da shi a duniya, to in ma mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, to a ranar kiyama za ku tashi kai da shi.
Na'am. Wai su suna so su faɗakar da kai cewa idan za ka yi magana da mutum kan abin da yake na kirki, to sai ka jingina lamirin. Malam kai ne ka tashi da daddare, in ce kai ne ka tashi da daddare za ka yi kiyamun laili, sai ka tuna da kaza, kaga wannan kyakkyawan fata ne. Amma kai ne ka je gidan giya ko ka bi ta gidan, a sai dai ka ce mutum ne ya bi ta gidan giya, kaga wani wato ka kawar da lamirin. Yana daga cikin ladabin magana kenan. Ladabin magana ne gaba ɗaya, ba lallai sai tambaya tsakanin malami da malami ba, ko aboki da aboki suke magana. Wannan yana da kyau mu kiyaye shi, mukan yi wannan kurakuran ya so da dama. To amma idan mutum ya kiyaye sai ya ga ya shi kanshi bai gunduri mutane bayan ana magana da shi. Wato idan ya zanto cewa abin da wani malami ka ce ya faɗa cewa duk wanda yake da aboki to za a tashe shi ne akan yanayin abokinsa. In abokin mutum ya zama na kirki, to shi ma a tashe shi a hali na kirki. In ya zama ba na kirki ba, a tashe shi a halin da ba na kirki ba. Akwai hadisi na manzon Allah da yake cewa innamal mar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Wannan hadisi ne sahihi. Dan adam yana kan addinin abokinsa ne, dan haka kowanne ya duba ya ga yaya abokinsa yake. To yadda lamarin yake shine, duk wanda ka mayar da shi abokinka kake son shi a musulunci, dalilin so din ya kamata ya zanto addini kafin komai. Dalilin so din, dalilin abutar, addini, ilimi, sunna, to su ne dalilan abutar. Ta yadda in ya saba addinin za ku saba, in ya saba sunnar za ku saba. Amma ya saba addinin kuna tare, ya saba sunnar kuna tare, yana aikata munanan ayyuka kuna tare. To yaddar, wato duk wanda ya haka kamar ya yarda da wannan ayyuka kenan. To wannan shine dalilin da zai sa a tashe su tare a ranar tashin kiyama. Dan ar-rida bil kufri kufrun, war rida bil dhanbi dhanbun. Yadda da kafirci kafirci ne, yadda da zunubi kuma shi ma zunubi ne. Shi yasa aka ce idan kana tare da mutane sai suke shiga cikin wani zance na saba Ubangiji, ko dai ka hana su ko ka tashi. Fa arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, ta suka ba su waje har sai sun koma wani zancen da ba wannan ba. Domin idan suna yin zancen kuma mutum yana zaune tare da su, to za a ba shi zunubi irin yadda su ma za a ba su zunubi. Dan Allah ce innakum idzan misluhum. Mutum yana zaune da mutane sai suke izgili, sai faɗa wani abu na dokar Allah a yi dariya, a shakata, a yi dariya, ana shewa, daidai yake hukuncin shi da su, kamar yadda aya ta bayyana cikin suratul nisa. Na kawo mana lokacin da Umar ibn Abdul Aziz ne ke halifanci, aka kawo waɗansu mutane sun sha giya, yasa da ai musu bulala ta shan giya. Sai ɗaya daga cikin daga hannu ya ce wallahi ni ban sha ba, kawai ina zaune da su ne, hasali ma azumin nafila ne a bakina. Sai ya ce a fara bulalar da shi, a fara ta kansa.
Aka ce ya bai sha giya ba za ka ce masa bulala. Allah ya ce a Ubangiji ta'ala ya ce wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. In kun zauna tare da mutane suna sabo, to kuma kun zama irin su. Yace a fara da shi tunda ya zauna tare da su. Mutum ya je zauna da yan shan giya, suna shan giya, shi na shan Coca Cola, amma ana ta hira bai damu ba, kaga baya fushi kan ana sabon Allah. Idan za a yi hukuma sai a masa haddashi. Mutum ya zauna da yan dare, shi ba dare yake ba, ya zauna da yan caci, shi ba cacin yake ba, ya tafi gidan mata tare da abokanansa da suke neman mata, amma shi a ce kaza ce astaghfirullah astaghfirullah, amma da shi ya raka su aka je aka dawo. Ah, wani astaghfirullah bayan ka je wajen, ai a istighfarin ka za ta fi zama cikakkiya idan mutum bai je wajen ba. To dan haka dai wannan tarayyar da aka ce abokin mutum zai yi tasiri wajen sakamakonsa, ma'ana matuƙar yana sako kuma abokantar ku ta ci gaba yadda take, ba ta canja ba abin da yake zo a kanta, to wannan ya nuna mutum ya yarda da wannan abin da abokinsa ke yi kenan. To ta hanyar hakan ne shi uquba za ta same shi ko azaba ko sakamako mummuna zai same shi, don ya yarda da abin da yake yi. Don idan baka yarda ba, abotar za ta yi rauni ko ma ku rabu gaba ɗaya ko kuma ya daina. Ɗaya daga cikin ukun nan ya kamata ya faru, ko dai ya daina gaba ɗaya don ku ci gaba, ko abutar ta yi rauni, ko kuma ya zanto babu abutar gaba ɗaya. Amma idan ya zanto ba ɗaya cikin ukun nan da ya faru, abin nufi abutar tana nan yadda take, bata yi rauni ba, bata yanke ba, kuma shi bai daina saɓon ba, abin nufi mutum ya yarda da wannan saɓon kenan, don haka yana da zunubi a kai. Ku yi haƙuri akan haka, a lokaci ya riga ya ja da yawa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.
وفي الأرض قطع.